المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة musulmi, wato huɗubar mu ta yau ta ƙunshi bayani bisa ga takaitawa akan abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, wato shine imani da wajabcin son sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na ɗaya kenan. Na biyu, imani da darajarsu da falalarsu. Na uku, imani da wujubin waton da wajabcin girmamawa da kuma darajantawa ga malamai madawwana marubuta addinin musulunci magabata da kuma har na ƙarshe. Sannan na waton ƙarshe na huɗu, waton imani da sani da yarda da jagorancin musulmi, wanda a jagora ga musulmi to wajibi ne a girmama shi kuma a saurara mai bisa ga ƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akan haka ne Allah ya zaɓa muna wannan addini, ya zama addini zaɓaɓɓe kuma kammalalle. Allah bai ban mu kara zube ba, sai da Allah ya tsara muna duk abin da za mu gudanar a rayuwarmu. To waɗannan abubuwa suna cikin abin da Allah ya aza mu bisa ga layi, ya tsara mu da dace da wannan wato nukuda guda huɗu: sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma girmama su da saurara musu, da kuma a'imma waɗanda na dawwana addinin musulunci, malamai wato magabata da masu biyo musu, da kuma jagororin musulmi. Ya ku al'umman musulmi, wajibi ne ga kowane musulmi ya yi imani ya yarda ga zuciya ta kamar yadda yake yin imani da yarda da Allah maɗaukakin sarki, to ya yi imani da wajabcin sun sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana suna da falala da yawa da daraja mai yawa fiye da waɗanda za su biyo bayansu. Daga cikin sahabban nan kuma akwai magabata kamar khulafa'ur rashidun, kamar Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Ali, Allah yadda aikin su gaba ɗaya. Sannan bayan su akwai mutum 10 waɗanda an kawa bushara da aljanna, waɗanda tun Annabi raye ya ce waɗannan ya yi musu bushara, an yi musu bushara da cewa su da sun bar duniya 'yan aljanna ne. Daga ciki waɗanga khulafa'ur rashidin na ciki kamar Abubakar, Umar, Usman, Ali. Sannan bayansu akwai Dalhatu bin Abdullahi, bayan shi akwai Zubairu wato bin Awwam, akwai Sa'adu bin Abi Waqas, akwai Sa'idu bin Zaid, sannan akwai Abu Ubaida Amiru bin Jarrah, sannan akwai Abdurrahman bin Auf. Waɗannan su ne su 10 Allah wato tunnan duniya ai musu bishara, Annabi ya musu bishara da 'yan aljanna ne. Sannan bayan su akwai mutanen Badar, waɗanda na halarci yaƙin Badar, su ma suna cikin mubashiru na biljanna cikin Ƙur'ani, suna Allah ya musu bishara da za su samu aljanna. Sannan bayan waɗannan mutanen Badar akwai wasu kuma waɗanda manzon Allah yawwa bushara da aljanna, waɗanda ba waɗancan 10 ba, kamar Fadimatu Zahara da ɗanɗanta Husaini da Sabitu bin Qaisi da Bilal bin Rabah, wato Bilal ɗanɗan Rabah, ladanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna cikin waɗanda an kawo bushara da aljanna. Sannan akwai ahlul bai'atu rilwan, wato mubayi'a ta yarda wadda Annabi ya yi tare da sahabbansa lokacin da ya yi niyyar tahiya umra a garin Makka, an ka hana shi, yana tare da waɗannan wato sahabbai su 1400, sai sun kawa Annabi mubayi'a ƙarƙashin wata itanya wadda Allah yake cewa qad radiyallahu anil mu'minina, Allah ya yarda da muminai, iz yubayi'unaka, lokacin da suke ma mubayi'a ta tajajjara ƙarƙashin wata itanya, wata bishiya, nan sun kawa Annabi wato mubayi'a. To waɗannan duk suna cikin mubashiruna bil janna radiyallahu anhu ajma'in, Allah yadda aikin su gaba ɗaya. Don haka ya ku jama'a musulmi, hakika musulmi zai so sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake son Annabi yake son Allah.
Allah maɗaukakin sarki ya nuna yana son su kuma suna son Allah, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wato da sannu Allah zai zo da wasu mutane, su waɗannan mutane suna son Allah, shi kuma Allah yana son su, waɗanda suke mutanen nan masu tausayawa ne da tausai da jinƙai ga muminai, sannan masu tsananin adawa ne ga kafirai. Wato waɗannan mutane suna yin jihadi saboda Allah, ba su jin tsoron zargin mai zargi, wala ya khafuna laumata la'im, ba su jin wato tsoron zargin mai zargi. Su ne sahaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah ya ce yana son su kuma suna son Allah. Sannan Allah ya ba da siffofinsu kamar yadda muka ji a wannan aya. Sannan bayan sahabbai akwai wato tabi'in, akwai tabi'u tabi'in, waɗannan biyo kansu dukkansu Allah ya ambace su cikin Ƙur'ani. Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Sannan da waɗannan da na riga shiga musulunci, al-awwaluna, waɗannan na farko, su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce daga cikinsu akwai muhajirin, waɗanda sun ka bar garin Makka da garuruwansu inda ba Makka ba, sun ka yi Madina wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ne ake ce muhajirin. Wal ansar su ne 'yan haihin garin Madina waɗanda na karɓi bakuncin muhajirin. To su duk Allah ya ambace su, su ne sabiqun al-awwalun, wato na farko. To wajibi ne ka yarda yadda Allah ya nuna na farko na masu daraja, to ka darajanta su. Sannan Allah ya ce wallazina taba'uhu, da kuma waɗannan da na bi su bi ihsan, su ne kenan tabi'u tabi'ina da tabi'i da tabi'i da kuma tabi'u tabi'in, waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. To su ne na Allah ya ce wallazina taba'uhu bi ihsan radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, Allah ya yarda da su, waradu anhu, su ma sun yarda da Allah. Allah ya ce ya yarda da mutum, shi ma wannan mutum ya yarda da Allah, ai ya samu shaida mai kyau, ya samu shaida da ta yi ta kowa duniya. Allah ya ce to al'adda lahu lahum janna, Allah ya musu tanadin aljanna wadda take ƙoramuna gudana a cikinta, khalidina fiha abadan, wato ƙoramu suna gudana a cikinta har abada, ita wannan aljanna ɗin. Kaga a wannan aya ta ambaci duk wannan sinfi guda biyu na sahabbai da kuma masu bi masahabbai, tabi'ina da tabi'u tabi'ina tabi'u tahim, kenan ƙarni uku, sahabbai da waɗanda na biyo su da waɗanda na biyo su da waɗanda na biyo su, ƙarni kenan uku bayan su, duk duk an ambace su a cikin wannan ayar Ƙur'ani. Saboda haka ya ku al'umman musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa law kuntu muttakhidha min ummati khalilan, inda zan riƙe khalili, wato kamar yadda Allah ya riƙe Annabi Ibrahim khalila, to inda zan riƙe khalili a cikin wannan al'umma tawa, lasta hastu Ababakar, da na riƙe Abubakar, walakin akhi wa sahibi, sai dai a'a, yana nan matsayi ne abu dan uwana na kuma sahibi na sahabi na, in ji Allah maɗaukakin sarki, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da kuma faɗa waton Abdullahi ɗan Umar, Allah yadda aikinsa, ya ce zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mun kasance, in ji shi Abdullahi ɗan Umar ɗan Haddad, mun kasance in muna wani bayani ko ana wani waton nuna masu daraja cikinmu ko kuma waɗanda a jagorori, bayan mun ce Annabi, to sai mu ce Abubakar, sannan sai mu ce Umar, sannan mu ce Ali. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana raye bai hana mu ba, bai tsawace mu ba, bai muna musu ba ga irin yadda muke cewa in mun haɗe Annabi sai mu ce Abubakar, sai mu ce Umar. Annabi na raye bai hana mu ga haɗin irin wannan ba. Saboda haka ya ku jama'an musulmi, hakika wajibi ne ga kowane mutum ya yi imani da wannan, sannan da kamewa daga abin da ya faru na kuskure ko na laihi tsakankaninsu, da kuma mutum musulmi ya kame ambatunsu ba tare da alkhairi ba, ya kame daga abin da ya gudana tsakankaninsu min alkhilafi, na saɓani, irin saɓani na shugabanci ko na wasu abubuwa na matsayinsu 'yan adam.
Wanda ya faru gare su, to kai yanzu ga a ɗauko ma shi a ce ai Abubakar da wani sun yi kaza, Umar sun yi kaza, sahabin Annabi ya yi kaza. A'a, kai musulmi mumini ka kame duk wani abu wanda zai zanna ƙasa ko ragewa ko tauyewa ga sahabbai da tabi'ina na yadda sun ka ta da rayuwarsu na kuskure ko wani laihi. To wa kaffu amma shajara bainahum, kai mumini ka kame bakinka daga abinda ya gudana waton da gare su na saɓani ko zamantakewa ko lalura ta jagoranci. Wajibi ne ka kame duk abin da zai zan aibi ne gare su, ya al'umman musulmi. Sannan wajibi ne ga musulmi ya yi imani da iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya kame ya darajanta ga matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma cikin matan akwai waɗanda falala kamar Khadija, wato ɗiya Huwaila, wato sannan akwai Aisha binti Abubakar, su ne magabata gare su. To mutum ya girmama su, ya darajanta su, domin Allah maɗaukakin sarki ya ce annabiyu aula bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabiyu, annabi aula, shi ya cincinta ga muminai he da rayukansu. Ka hisun annabi he da ranka, annabi ya yi ma rayuwarka, in ji Allah. Sai Allah ya ce wa azwajuhu, mata annabi, ummahatuhum, uwayen muminai na. Duk wanda an musulmi wanda ya yi imani, to mata annabi uwa taita, in ji Allah, in ji Allah maɗaukakin sarki mahalicinmu. Saboda haka mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwayen muminai na. Duk wanda ka ji yana suka da ganin laihi na iyalin matan annabi, to ba mumini ba ne, an ɗaga shi daga layin imani. Don Allah ya ce mata annabi iyayen muminai na, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah ne ya faɗi wannan magana, ya ku jama'an musulmi. Saboda haka a bayan haka hayyo dai mumini ya yarda ya yi imani da magabata waɗanda na biyo bayan Annabi Muhammad sallallahu su ne waɗanda ake ce ma tabi'ina. Sannan bayan tabi'ina akwai tabi'ina, akwai tabi'u tabi'ina, waɗanda bi sannan akwai waɗanda bi su ƙarni uku. Ka yi imani da masu daraja ne. To cikin wannan ƙarni uku an samu malamai waɗanda na dawwana addini. Sannan ne cikin ƙarnin nan na uku aka yi ta rubuce-rubuce. Daga cikinsu akwai wato a'immatul arba'a, jagorori guda huɗu. Suwa ne? Maliku, Imamu Malik, akwai Shafi'i, akwai Ahmad, akwai Abu Hanifa. Waɗanga duk suna cikin ƙarnunnukan ga da Annabi Muhammad sallallahu ya ishara a kai. Su ne suka dawwana abubuwa na musulunci. Sannan su waɗannan guda huɗu da muka kunka ji mun faɗa, wanda za a ce mazhaban Maliki, mazhaban Shafi'i, mazhaban Ahmad, mazhaban Abu Hanifa, to dukkansu ahlus sunna ne. Kuma dukkansu duk abin da sun ka rubuta, sun rubuta shi ne bisa ga fahimtar Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda ya hito da wata hanya ko wata ɗariƙa ko wani salati ko wani zikiri ko wani abu wanda ba ya ruwaito shi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi ba. Kana ji ana cewa mazhaban Maliki, mazhaban Shafi, abinda an mazhaba ai wani ga abu ga fahimta ta ga nassin Qur'ani ko nassin hadisi, ya fahimta bisa ga matsala kaza. Kamar misali sai mu ɗauka aya ɗin can cikin Qur'ani inda Allah ya ce illa ma zakaitun, inda Allah ya lisa dabbobi, ya ce da wadda ta gangaro daga sama ta faɗo ko wadda an ka jehe da sauransu. Sai Allah ya ce illa ma zakaitun, sai wadda kun ka yanke. To illa ma zakaitun ɗin nan, sai Imamuna Malik ya fanci illa ma zakaitun, sai dai abinda kun ka iske da rayuwa ta yana lahiya lau kun ka yanke. Yace mun kaɗa ata wata magana ta an ka ɗauka illa sai dai abinda kun ka iske lahiya lau kun ka yanke. To mazhaban Maliki kenan, shi Maliki in ta gangaro ta faɗo za ta mutuwa, ba za ka yanke ba, tunda ba ka yanke ta lahiya ba, don ya ce illa mun kaɗe ata. Sai Imamu na Shafi ya ce a muttasilata, da an ka ce da wadda ta gangaro da ta wadda ta kuka jehe, illa ma zakai, sai wadda kun ka iske da kingin ranta a gundi na motsi ko ijiya na karkata ko ka yanke, sai ku ci. Sai aka ce kenan mazhaban Maliki, Maliki ya tafi da cewa gaba a ci, Shafi. To shi ake ne da mazhaba fahimta, ba wai wasu ƙohohin addini da wasu littafai na sun ka rubuta ba.
A ce mazhaba wani ya tahi da fatawa kaza, wani kuma aya kaza da hadisi kaza ya tahi, sai a ce to mazhaba wani, ma'ana haka wani ya tahi, shi ma wani haka ya tahi. Don haka ya ku bayin Allah, waɗannan a mazahib da waɗannan a'imma wajibi ne ga musulmi ya yi aiki da abin da sun ka rubuta na fiƙihu da na tafsiri da na bayanai da abin da sun ka dawwana, sai dai abin da illa duk ɗan adam mai kuskure ne, in ba annabin, in ba Allah ba. Allah bai kuskure, Annabi Muhammad salsama bai kuskure, Allah ya kare shi. To in bayan Annabi Muhammad salsama duk ɗan adam yana iya kuskure. Idan an samu sun yi wata fatawa ko wani abu ya saba manassin Qur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to nan sai a bashi a bi Qur'ani, a bi hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don duk yadda mutum ya kai, ayyama kana, komi matsayi ne, ba a ɗaukan magana ta yi aban magana Allah, aban maganan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ayyama kana, komi matsayi ne, duk yadda ya kai, duk yadda ya zamo, ba a barin magana Allah, ba a barin maganar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a ɗo maganarsa komi matsayinsa. Saboda haka ya ku al'umman musulmi, ya ku al'umman musulmi, haƙiƙa wato mu sani addinin musulunci addini ne na tsari, addini ne na doka daga Allah maɗaukakin sarki. Sannan bayan haka ya ku bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya yi tsawatarwa mai yawa game da cuta masa habbai. Manzon Allah ya ce la tasubbu ashabi, gada ku zagi sahabbaina. Kai ƙarshen hadisan annabi yana cewa da ɗayanku yanzu zai ci da dukiya wadda ta kai matsayin Uhudu, dutsen Uhudu, dibi dutsen Uhudu in ka zo Makka, Madina, ko kana jin labari ne ko ka gane, dibi girma ne. Manzo Allah ce da yau ɗayanku zai samu zinari kwatankwacin dutsen Uhudu, ya taho ya ci, ya gina addini, ya ba mujahidai, ya gina masallatai, ya yi mi, ya yi mi da wannan zinarin da ya samu kwatankwacin dutsen Uhudu, to ba zai kai mudu ɗaya na sahabbaina ba. Kai wala ko kwatankwaci ne ba zai kai ba. Mudu ɗaya abin da sahabi ya kashe yau in kayi kamar dutsen Uhudu, manzo Allah ce ba za ka yi kamar shi ba, saboda irin darajar da Allah ya musu. Sannan bayan haka ya ku al'umman musulmi, bayan wannan akwai haramci da akwai wajabcin bin jagororin musulunci. Jagorori wanda an ka naɗa an ka ce jagora ne na musulmai, to wajibi ne a yi mai da'a, wajibi ne a girmama shi, wajibi ne a darajanta shi. Hita ga da'a shi ka ce kai babu ka babu shi, to ka yi ɓanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa wato a hadisinsa, man kariha, duk wanda ya ga wani abin ki min amirihi, daga shugabanai, shay'an, ya ga wani abu wanda ba daidai ba kuma bai son wannan abin, manzo Allah ya ce falyasbir, yayi hankuri. Fa inna wa inna man kharaja an sultan, duk wanda ya hita daga sarki nashi, ya ce ya hita daga biyayya ta da da'a ta, manzon Allah ya ce shibran, ko da gwargwadon taƙa, famata mai tatu jahiliya, wato idan ya mutu, ya mutu mutuwa ta jahiliya, shi ɗan jahiliya ne. Allah ya kare mu. Ya ku al'umman musulmi, haƙiƙa wato a wajibi ne ga kowane musulmi ya san cewa akwai shugabanci. Mu musulmi abin da Allah ya kare mu sai ya sanya shugabanci a wurin, ba kara zube muke ba. Ku diba misali, bayan kalimar shahada mika bi mai sallah. Sallah ma akwai jagoranci cikinta, ba a bata kara zube sai da an kai jagora, an ka sa limami wanda zai jagorance ka. Kadiba mike aikin hajji sai da jagora, an sa wanda jagoranci al'ummar musulmi. Kadiba zakka, akwai jagora wanda shi ke tara ta, shi ke raba ta, sai an sa jagora. Kadiba saumun Ramadan, akwai shugaba wanda shi ka haɗin musulmi ya ɗo azumi, ya yi azumi. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ƙaulihi man ahana sultan, duk wanda ya walakantar da sarki, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi ahanahu Allah, Allah zai walakantar da shi. Wal iyazu billahi, Allah kai mu tsari. Don haka wajibi ne ga musulmi an yada uwa lahum Yawa shugabanni addu'a bisilahi na cewa su kyautatu, su zanna kware, musu kyau, wasa'ada da kuma daidaita, wasadad da daidaita, wat tawfiq da tawfiki. Ka roki Allah ya sa shugabanka ya zan bisa ga layi, yayi dace, ya zan bisa ga tawfiki, waton wal ismatu min sheri, kuma ka roki Allah ya kare shi daga faɗuwa daga cikin sheri, wato daga cikin sheri fil hadai da kuma kuskure. Sannan domin mi? Is silahul umma, domin kyautatuwa al'umma, al'umma ta zanta ƙwarai, ta kyautatu, fi silahi, yana akan gyaruwar shugabanni. In Allah ya muku dace da shugabanni na ƙwarai, masu jin tsoron Allah, masu kyautatawa, masu ba da haƙƙi, to sai duk ku zam na ƙwarai, masu jin tsoron Allah, masu ba da haƙƙi. Ashe kaga idan Allah ya ma muwafaka da shugabanka ya gyaru, to za ka gyaru. In kuma wa fasadihim, lalacewa al'umma, bi fasadihim, da lalacewa shugabanni. In shugabanni na barkace, sun ka lalace, sun ka zama kuraye, sun ka zama mahamdama, sun ka zama masu yin wanda sun ka so, to sai jama'a duk su zan haka nan. Saboda baka iya hana ɓanna sai ka hannu, baka iya hana ɓanna sai ka hannu gare ta, baka hana a yi zalunci sai ka nisanci a zalunci. Ko ka hana bai tasiri don kai baka bari ba. Don haka sai a yi wa shugabanni addu'a, Allah ya aza su ga adalci. Shi a imani, shi aqida ahlus sunna wal jama'a, aqida ahlus sunna wala jama'a wala immatul muslimun. Wato ku sani haƙiƙa, wato shugabanni na musulmi na sashin malanta da na sashin sarauta, jagororin musulmi, da kuma sashen fiƙihu karantarwa, to su ne haɗuwar al'umma kuma su ne rayuwar al'umma. Saboda haka ya ku musulmi, ya al'umman musulmi, wajibi ne ga musulmi ya yi nasiha ga jagorori, wajibi ne ga musulmi ya yi biyayya ga jagorori, wajibi ne ma ya bi su sallah in sun shiga gaba. Fa in fasaku, ko da suna fasikanci, wartakabu muharramat, an san suna zalunci, in sun shiga gaba wajibi ne a bi su, sai dai in sun zo da aiki na kafirci. In kan suna kafirci, to wannan kan ba abin shugaba akan kafirci. Kowane na in ya zo kafirci ba za a bin shi ba. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce: "Isma'u wa ati'u", ku saurara ku yi biyayya. Wa in ta'ammara alaikum abdul habashi, ya ku mutane, ya ku sahabbaina, ko da an shugabanci, an shugabantar muku da bawa ɗan ƙasa Habasha, baƙin bawa wanda adda tukkuwa, zabiba tukkuwa ko tsoraye ga kai ne, an kace shi a shugaba, to ku saurara ku yi biyayya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Isma'u wa inna ma alaihim ma humilu. Wasu na nazo sun ka tambayi Annabi: "Ya manzon Allah, ba mu da shugabannin ƙwarai, idan an ka samu na irin su?" Sai manzon Allah ce: "Ku saurara ku yi biyayya, fa inna alaihim ma hamilu, zunubin su, zaluncin su yana can kansu, wa alaikum ma humiltum, ku kuma naku na bisa kawunan ku." Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka yi mana sadadi da bin aqida ahlus sunna wa jama'a, da bin Qur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shirye da mu, Allah ka gyara ƙasar mu, ka gyara shugabannin mu, ka gyara mu baki ɗaya. Allah ka shirye da iyalanmu da matanmu da ɗiyanmu da zuriyarmu. Allah, shirin da ke gudana a wannan ƙasa na zalunci da kuma 'yan ta'adda da miyagun mutane, Allah ka yi muna tsari da su. Allah ka ba mu zama lahiya da gama lahiya. Ya Allah, masu nihin mu da sheri daga ƙasashen waje, Allah ka maida musu da sheri. Allah ka yi muna kariya. Allah ka zannar da mu lahiya. Ibadallahi, qumu ila salatikum yarhamukum rahman.